Ku ba shi abin shi. Sai ya tsaya yana mamaki, ni da aka karɓa da ƙarfin tsiya ya za zai ce ai Allah ne ce a maka, inna Allah ya murukum an taruddul amanati ila. Ya ce a to yanzu kan na tarihi ne gaskiya ne ya musulunta. Annabi yana fitowa, kafiran da suka cuce shi duk sun taru ga su. Ya ga dama ya ce duk a sayar bayi ne duk a yanka, Allah zai ce na fi son haka. Kuma da yake annabi rahama ne, sai ce ya mutanen Makka, yau ga wanda kuka kora shi kaɗai ɗin nan ya dawo. Ai su biyu suka fita ko daga shi sai Abubakar sai mai rakiya, kuma ba su iya bin hanya ba ma don kar a kamo su, daji suka bi ta bakin ruwa. Yau ga shi ya dawo da mutum ɗaya ɗaya 12,000 a cikin shekara 10, bai ma kai shekara 10, don 12,000. A 12,000 nan, kamin makami ya kai jikin annabi sai dai sun ƙare. Ce to me kuke zaton zan yi da ku? Gani na dawo. Suka ce akhun karimun ibnu akhin karimin, dan uwa mai halin girma, dan dan uwa mai halin girma. Annabi ce ina abubuwan to talaka tun da suke ku ce la tasriba alaikum. To saura aikin wasu manzo Allah ya ba da dama a sauke kanshi, ya gudu, duniyar ta yi kunci da ya rasa inda zai shiga. Sai matarsa ta lallabo ta zo wajen manzo Allah ta ce ya Rasulullah, na zo neman afuwa ne tukunna kin musulun da ce ai dole la ilaha illallah. Daga dama fuska annabi ta ce ya Rasulullah, Allah ba kayan man kare ba in kawo mijin nan nawa. Ya zai musulun da ya kawo za a ɗauke wannan abu. Ta same shi, an ce ko yana nufin ya haura ya tafi da ce kai dan iska ba sauran dabara. Yana tsarkar anya ba za a kashe ni ba. Sai ga shi gaban manzo. Amma kamin ya shigo sai na Rasulullahi yana cewa, ya ce Ikrimatu ɗan Abu Jahal zai shigo nan musulmi kana zage uban shi. Yadda uban shi ya kai da tsiya da cin mutunci ga annabi, don a kiyaye alfarman ɗansa saboda la ilaha illallah, aka ce kar a zagi ubansa. Sai ga shi gaban manzo Allah ya ce Ikrimatu ya karɓi musulunci. Da ya karɓi musulunci, shi yana so ya ga fuskan annabi ya canza, sai ga yana murmushi, ce annabi kai wani iri ne, duk irin abin da muka yi maka kana murmushi kana kallon, ce ai wannan ya wuce. Saboda la ilaha illallah. Wannan shi sa duk irin yabon da za ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ka yi cewa innaka la khuluqin azimin, dabi'a mai girma. Kuma banda annabi, mutanen zamanin shi sun yabe shi, na yanzu sun yabe shi, na gobe za su yabe shi, masu fasaha sun yabe shi, aljannu sun yabe shi, mutane sun yabe shi, an yabe shi da Hausa. In ana yi sai ga ji kaman ka a bari. Kamar da ya zai ce ina ƙaunar mai son ka Muhammadu, ko ya aure ɗayan mata na, ina kyamar mai ƙin ka Muhammadu, ko shi yi da ragon suna. Yaban ka Rasulu a nan nabi auki ba ruba ba da ɗan dama na. Saboda yaban ka Rasulullahi har aka sa mini sabon suna. Aka ce mini Alhaji tun ban je ba tun da yaban ka zan jirga na. Na riƙa jin kunya yin amsa, wataƙila ina da gajeren kwana tun da ya dawo aka kai ni da na goma cikin yaya na. Na ce salamu alaika Rasulullahi, yau sauran ka na zofi rana. Gaban malam ka Aliyu gaban jinin a kunya sunana. Goyi maza baka ta daga duki baban Fatima ga hannuna.
Allahu Akbar.
Ka ji in baka ji larabcin ba wannan yaren ka ne. Babu wani abu da za ka kai Muhammadu Muhammadu ma ya isa. A fannin aro ga su doktor na. In kana maimaita suna a baiti ko a baiti biyu aibi ne, banda sunan Allah da Annabi Muhammadu. Sunan Allah da Muhammadu ne. Kai cewa Muhammadu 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 Annabi Muhammadu, in shi ka iya ma za ka ci abinci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun shirya suka yi nashi.